Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, ‘yan uwa mutanen Nijar, muna yi muku fatan alkhairi, muna miƙa ta'aziyarmu kuma ga waɗanda ‘yan uwa suka rasa ‘yan uwansu da kuma sauran al'umma wanda shi wannan al'amari na ‘yan tawaye ya shahe su. Allah ya ƙara musu haƙuri, Allah ya ƙara mana haƙuri, kuma Allah ya ji ƙansu waɗanda sun ka rigaye mu gidan gaskiya, mu in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Jama'a, shi dai maudu'i ne yau wanda mun ka zo da shi domin mu ƙara jan kunnen mutane, mu ƙara jawo hankalin mutane game da abin da ya shahi ƙasarmu Nijar. Jama'a, in dai kun ka lura, shi maudu'i na abin da ya shahi rashin zaman lahiya a cikin Nijar ba sauƙin abun ba ake samu, abun dai ga shi dai yana zuwa yana ƙara lalacewa ne. To saboda haka ne muke kira ga jama'a, yana da kyau mu san darajar kanmu. Wallahi yana da kyau mu san darajar kanmu, mu ɗauki kanmu da daraja, sannan kuma daraja za ta bi mu, ko ba gaskiya ba. Saboda me nake maganar daraja? Saboda in ka duba kwanakin nan, ko kuma in ce Nijar dai, yawan fita ta zama dai kamar ruwan dare. Yau har ma an wayi gari kuma ya kasance al'umma wanda ba su ma saba fita ba suna fita domin ba su da wata mafita sai kawai sai sun fita, saboda lamari ya zama ba na zama ba gaskiya. Wannan haka ne, to amma lamari dai yanda ya kasance nan, yana da kyau al'umma, ba wai yawan fitar ba ne yanzu za mu yi, za mu zamna ne mu duba, mu tattauna, mu duba mu ga ya ne za a samu mafita cikin Nijar domin a samu wannan kashe-kashe ko kuma ɗauke-ɗauken rayuka da ake yi na al'umma da kuma rashin zaman lahiya da wahalhalu da dai sauransu, a samu a samo sauƙin lamarin. Shi ne abu na farko wanda ya kamata mu yi, ba wai fita ba. Kuma fitar da kanta, in ka gani waɗanda sun ka fitan ma sun je ƙasashe, yau ga su dai kara zube kawai a bakin hanya. Tonon asiri dai ya shahe mu, sai dai Allah ya ƙara mana haƙuri al'umma. Amma wannan abu ba na zama ba ne, kenan yana da kyau yau mu tashi, mu tashi jama'a, mu duba mu ga yaya ne za a yi domin waɗannan su waɗanda sun ka fitan a maida su gida. Kenan a maida su gida, a ba su taimako wanda ya dace. Idan wajejen nasu ne ba gurin zama ba ne, a san dai duk dai yadda za a yi, amma fitan nan a je a zamna mutane a ƙasarsu, ana walaƙantar da mu, ana tozartar da mu a idon mutane, a idon duniya, ana rage darajar mu, domin wannan ni dai a nawa ganin babu wani ɗan Nijar da zai ga abu irin haka. Ka duba a Benin, ka duba a me ake cewa a wannan ƙasa ta Senegal. Ka duba mutanenmu yadda suke zaune bisa hanya, yadda dai ga su dai da yara, ƙuda yana bin su da wani mene ne. To lamari dai ga shi dai jama'a, kamar yadda na faɗi muku, ba lamari ba ne wanda ya kamata mu yi shiru a kan shi. Lamari ne wanda ya kamata mu tashi mu duba, mu san yadda za mu yi, mu tattauna, mu haɗa kanunmu. Domin hakan ne kawai zai samo mana wata mafitar. Idan mun kai banza da abin, lallai kam abu ne dai ga shi dai kawai ƙara lalacewa yake yi. To kenan saboda haka ne tashin da za mu yi mu haɗa kanunmu mu samo mafita, mu dai tattauna, shi ne mafita a gare mu. Bayan haka al'umma na Nijar, yana da kyau ku san da wani abu wanda abin da ya shahi matsaloli wanda suke cikin ƙasarmu ko kuma kashe-kashe da ake yi, har yanzu akwai gurare wanda a duniyan nan ba a ma san me ake yi ba. To kenan yana da kyau mu san duk hanyar da za mu bi, mu bi duk hanyar da za mu bi domin mu nuna wa duniya gaba ɗaya halin da mun ka shiga mu Nijar. Domin shi abu in ya kasance international, an san shi, duniya gaba ɗaya ta san shi, wannan zai taimaka surtout ma game da haƙƙin ɗan adam, haƙƙin bani adam. Wannan lalle kam ba wai abin da ya shahi gwamnati ba ko siyasa, akwai ƙungiyoyi wanda su ba aiki ba suke yi da siyasa, aiki ne suke yi kawai tuƙuru domin su kare haƙƙin ɗan adam. To mu kuma idan ba mu tashi ba mun ka nuna musu, kenan babu wanda zai san da shi, ko ma an sani sai a kau da kai.
Domin ba wai ba a sani ba ne, an sani, amma ai shi wanda ɗaki yake masa ruwa shi ya san inda yake ruwan nan yake zuba. To kenan mu ne ya kamata mu fito mu nuna wa duniya matsalanmu, mu nuna wa duniya ɓacin ranmu, mu nuna wa duniya cewa eh, lallai kam mu muna cikin wani hali wanda yake haƙƙi na ɗan adam dai ga shi nan dai ba wani darajanta shi ba ake yi a ƙasarmu. Mu ne wanda za mu tashi mu kama mu nuna wa duniya, sannan kuma duniya za ta san da mu. Ba wai ina nihin mu tashi mu nemi taimako ga duniya domin mu sa wani ya zo cikin ƙasarmu domin shi ya taimaka mana, a'a. Mu tashi gariruwa gaba ɗaya, mu fita lokaci guda, a yi wani abun ga me ake ce masa, a yi jerin gwano na lumana, domin mun ka yi shi cikin lumana, da taimakon Ubangiji insha Allahu za mu cimma burinmu. Za mu nuna wa duniya, amma kafin duniya ta lura da wannan abu, sai mu mun tashi mun fita. Idan ba mu fita ba, an bar ɗan ɗaiɗaiku sun fita ne kawai, wannan ba zai taimaka komai ba. Kenan hutar tamu gaba ɗaya lokaci guda shi ne kawai abin da yake mafita a gare mu jama'a. Lallai kam nuna wa duniya ko kuma sani a bar duniya ta san da halin da muke ciki, wannan zai taimaka mana sosai. Amma mu ba ma neman taimako wanda wai mutum zai taso ya zo ya shigo ƙasarmu domin ya ce a bari mu taimaka maka, a'a. Muna neman taimako ne ta hanyar demokrati, ta hanyar ‘yanci na ɗan adam. Wannan hanya ita ce muke nema. To amma domin hakan ya faru, sai mu mun fita mun nuna wa duniya, sannan duniya za ta san da wannan abu. Kenan in mun ka bari kawai tsakaninmu ne dai muke nan muna ta surutu, a'a, wannan abu ba duniya ita ba za ta nuna cewa ba eh ta san da shi, ko da ta san da shi. Domin sai mu mun nuna, sannan duniya ta san shi. Kuma kafin duniya ta san shi, sai lallai kam wannan abu ya kasance abu ne na kowa da kowa. Kenan ba abu ba ne na ɗan mutane tsiraru hakan nan kaɗan su ɗan fita, a'a, abu ne wanda yake gari gaba ɗaya, gariruwa, duk gariruwa su fita cikin lumana, amma su kasance lokaci guda domin abin ya kasance cikin daraja. Ko ba gaskiya ba? Barin matsalar nan ta zama international ko kuma a santa international shi ne mataki na farko da za mu iya yi. Domin yau siyasa ta yau, ko kuma in ce al'amari na yau, ya kasance al'amari ne kawai wanda sai kai da kanka fa za ka yi wa kanka, ba wai irin na da ba ne. Da mutane suna da ɗan haɗin kai kamar shugabanninmu na Afirka. In ka lura tun daga shekara ta 1962 har zuwa 1974, wannan lokuta ne wanda in mutum ya duba tarihi lallai kam abin zai ɗan ba shi ma sha'awa, saboda shugabanninmu sun haɗa kai. Algeria maƙwabtanmu sun yi fama sun samo ‘yancin kansu, kuma a lokacin nan sai suka mai da hankalinsu a gare mu domin su ga su ma an kama an samo ‘yancin kai na duk Afirka, ba wai su kaɗai ba. To wannan shi ne haɗin kai, shi ne zamani wanda yake lallai kam ko mutum bai gan shi ba, in dai ya ɗan yi waiwaye ya duba tarihi, abin zai ba shi sha'awa, ba wai irin na yanzu ba ne. To tunda zamani ya canza, ya kasance wani zamani ne wanda mu da kanmu sai mun tashi mun yi amfani da ƙwaƙwalwanmu, mun yi amfani da hankalinmu, mun yi amfani da duk wani hanyoyi wanda yake Allah ya sawwaƙe muna da su. Kuma hanyoyi wanda muke da su shi ne kawai za mu fito mu nuna international matsalolinmu da kashe-kashe da haƙƙin ɗan adam da ake nan ana ci a cikin ƙasarmu. Shi ne kawai mataki na farko da za mu iya mu yi, sannan kuma abun zai ci gaba insha Allahu. Kenan yana da kyau kowa ya kama, al'umma yana da kyau ku yi shawara tsakaninku, mu yi shawara mu dukkanmu tsakaninmu, mu tattauna. Su waɗanda masu faɗa a jin yana da kyau su yi mana jagora wannan lamari, domin sai kowa ya kama ne za a samu a cimma burin abun nan. Idan ba a kama ba gaba ɗaya, abun bai da wani tasiri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.